ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan safiya ta Laraba, 8 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda ta dace da 25 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. A wannan masallaci da gidan marigayi Alhaji Shehu Awak, Allah ya ji kansa da gafara, inda muke ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa a farko-farkon suratu Yusuf alaihi salam. Za mu ɗora daga inda muka tsaya in Allah ya so. Na'am.
Daga farko kawai ko?
To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا. يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Allah maɗaukakin sarki bayan an buɗe wannan sura da abin da jiya muka karanta, Allah ya ce, Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Mu ne za mu baka labari mafi kyan labarai. Bima auhayna ilayka hadha alquran. Saboda wahayin da muka yi maka na wannan alqur'ani. Wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Duk da dai gabanin ai maka wahayin na wannan alqur'ani ka kasance daga cikin marafkana. Idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Yayin da Yusuf ya ce da babansa, ya babana, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, lallai ni ya ce da shi, lallai ni na ga taurari guda 11, washamsa wal qamar, tare da rana da wata, ra'aituhum li sajidin, na gansu suna sujada gare ni. Qala, sai babansa ya ce da shi, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, kada ka labarta wannan mafarkin naka ga ‘yan uwanka, fa yakidu laka kaida, su kuma sai su ƙulla maka kaidi. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin, haƙiƙa shaiɗan ya kasance mai gaba ne kuma mai bayyana adawarsa ga ɗan adam. Wannan shine yanda labarin nan ya fara. Ya fara ne da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Mu ne da mu baka labari mafi kyan labarai. Alqasas shine labarai, jam'i ne na alqissa. Amma a larabci an sa masa alqasas saboda asalin ma'anar wato bibiyan labari a larabci da shi da bin ƙafar mutum idan ana neman sa, da kuma bin wata hanya in kana so ta kai ka wani wuri, duk da kalma ɗaya ake amfani. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qalat li ukhtihi qussihi. Annabi Musa mahaifiyarsa ta ce wa ‘yar uwarsa, ki bi sawunsu, ki bi sawunki ta bin kafar, kina sa ido kina gani ta ina zai tafi. A kansa ne kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da wannan kalmar shi ma'ana, saboda ya nuna maka al-iktisas da neman bin diddigin abu, ko labari ne, ko hanya ce, ko kuma wani abu ne, duk ma'anarsa ɗaya ce. Shi yasa Allah bai kira abun alkhabar, labari, ko annaba, labari na musamman. A'a, sai Allah ya kira shi alqissa. Shine idan aka gaya maka labari kawai kwatsam aka yi shiru, sunansa alkhabar. Amma idan aka gaya maka labari mai muhimmanci wanda kai baka gane muhimmancinsa ba, sai kai a ankarar da kai ka gane shi, wannan annaba.
Amma idan aka baka tarihi a jere, a jere, a jere, shi kuma alƙissa. Wannan shine bambancin da jiya muka faɗa dangane da Larabci da yadda yake da yalwatar kalmomi da ta dace da kalmomin da suka dace da kowane bayani da za ka yi. Shi yasa idan Allah yana ba da labari sai ce alƙissa, baya kiransa alkhabar. Amma ana iya samun daga cikin labari na alƙissa sai a ciro annaba. Shi yasa Allah ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'il ghaibi. A cikin naqussu muna maka kissa, amma min anba, wanda muka tsakuro daga labarai masu muhimmanci a ciki. Haka alƙissa tana da faɗi. Annaba, ay alkhabar shine a tsakiya, sai annaba a can ƙasa wanda ke da muhimmanci a cikin labarai. Shi yasa labarin tashin kiyama ba a kiransa kissa, sai dai a ce amma yatasaaluna anin naba al'azim. An gane ko? To Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, mafi kyan labarai. Allah ya kira labarin cikin Alƙur'ani da mafi kyau saboda shi yafi kowanne gaskiya. Wa man asdaqu min Allah haditha, saboda ba wanda yafi Allah faɗar gaskiya. Wa man asdaqu min Allah qila, ba wanda yafi Allah yin gaskiyar magana. Sannan shine ahsan, saboda salon zancen ba da labari irin na Allah ya bambanta da irin yadda mutum zai ba da labari. Idan mutum zai ba da labari zai fara ɗaukowa ne su yana tafiya, amma shi Allah zai rinka ɗaukan points ɗin da suke da muhimmanci ne a ciki, wanda a ciki za ka ɗauki darasi. Ba kawai za a yi ta labarin ba ne far inda haka ne ba za a gama tarihin Annabi Yusuf ɗin ba. To amma Allah ya yi composing ɗin labarin ne ta yadda abin da za ka fahimta zai rinka baka hasken duk abin da suka faru. Yanzu tunda za a fara daga mafarkin Annabi Yusuf, ashe shine abu mai muhimmancin. Haka ba sai an faɗi an haifi Annabi Yusuf shekara ta kaza. In mutum ne zai ba da tarihi sai ya yi haka. Sannan sai ya ce Yusuf ɗin nan ɗan wane ne, jikan wane, shi Allah duk ba sai ya yi wannan ba. Sannan sai ya ce dama gidansu mata biyu ne, matan baban, shi kuma shine na kaza. Wannan duk a cikin labarin in ka nutsu zaka zo ka gano da kanka. To shine ma shi yasa ya zama ahsanul qasas. Sannan galibin mutane a cikin labaransu za su ba da labari ne wanda iya abin da ka ji a yanzu ya gama amfanar ka. Amma idan kana neman abin da zai zama take away a cikin labarin, sai dai ka rinka tsuntuwa a can wuri kaza an faɗi kaza, a can wurin kaza. Amma shi Allah irin waɗannan ɗin kaɗai yake ɗaukowa waɗanda suke da take away, sauran duk sai ya bar su. Kai kuma daga cikin take away ɗin sai ka cike sauran. Kuma tunda Allah ya ce la'allakum ta'qilun, yanzu ku da kanku ana ce Annabi Yusuf yana yaro ya zo ya zauna gaban babansa yana bashi labari, kai da kanka zaka ɗauko ai an riga an haifi Annabi Yusuf ɗin. Ai yanzu kana kwatanta kamar yana shekara nawa, ai kana hararo kamar ga baban gashi kuma a gabansa. Duk irin wannan ba sai an ce maka baban da ya zo sai ya ce assalamu alaikum baba, ina da wata magana, ko ya zo ya shiru ya ce me akwai magana a bakinka ko? A duk wannan ba sai an kawo ba a cikin labarai irin wannan. In kuna sauraron tatsuniya ko irin labaran zube na takarda shine ake wannan. Amma shi Allah idan zai bayar da ahsanul qasas, to kawai zai rinka faɗan salient points da suke cikin labarin ne, kai kuma zaka ji inda sauran za su cika. Sannan kuma a cikin labaran mutane babu hukunci a ciki, sai dai darasi. Amma shi Allah a cikin labari kuma za a samu hukunci. Ana ba da labari ne amma ana ce maka kaza haram ne, kaza halal. Amma galibin mutane a cikin labaransu sai dai ka ce na ɗauki darasi akan wane ya yi kaza ko an masa kaza. To shi yasa Allah ya ce mishi ahsanul qasas. Haka muna tafiya kana jin hukunce hukunce, kana jin shi kansa labarin, kana jin kuma darussa, Kana kuma jin wa'azi, duka akwai a ciki. Bima auhayna ilayka hadha alquran, ay bi wahyina laka li hadha alquran. Wannan ma din za'ida ce, da irin ta hanyar wahayin da muka maka na wannan alqur'ani. Wannan labarin mai kyau ɗin ta hanyar alqur'ani ne zaka ji shi. Shi yasa tunda Allah ya ce ta hanyar alqur'ani, to ba za ka zo kuma kana neman jin ƙarin bayani akan wannan sai ka je ka buɗe Old Testament, saboda shi ma akwai labaran Annabi Yusuf, sai a can ka ce za ka ji ba. Bima auhayna ilaika, ta abinda muka maka wahayi ne zaka ji duk wannan labarin. Don haka baka buƙatar sai ka nemo littafin wani addini ko wani littafin tarihi ka ce wai da shi zaka cika, na Qur'ani ya wadatar da kai. Wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin, duk da dai ka kasance kafin Alqur'ani kana daga cikin marafkana. Al-ghafil shine wanda bai san da abu ba sai aka ankarar da shi, bai ma san ana yi ba, shine al-ghafil. Al-ghafil tana iya zuwa da ma'anar mutumin da ya rafkana don haka kuskure yayi, tana iya zuwa kuma da ma'anar yabo ne. Yanzu nan da aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin a saukar maka da Alqur'ani kai kana cikin marafkana, rafkanannu, wannan yabo ne ko kuma kushe ne? Yabo ne. Yanzu da Allah Maɗaukakin sarki ce innal ladina yarmuna almuhsanatil ghafilati almu'minat, waɗanda suke yarfe suke jifan mata kamammu amma marafkana, suke jifan su da kalmar wato tuhuma ta zina. Sai Allah maɗaukin sarki ce lu'inu fi duniya wal akhirah, an tsine musu su wanda suke jifan su. To yanzu wannan ana yabon su mata kamammun ne ko ana kushe a kansu? Ana yabon su, amma Allah ya kira su gafilat. To haka wanda bai san abu ba kawai sai dai ya ji shi kwatsam, shine ma'anan algafil. Shine macen da take zaune ta tsare mutuncinta kuma wani ya je bunka mata wani sharri, a ce ta yi kaza ta yi kaza, irin yadda aka yi wa na Aisha. Wannan shine ma'anan algafil. Don haka nan da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ka kasance cikin marabkanannu, ma'anansa shine baka san Alqur'ani ba, kana sha'aninka kawai sai gashi Allah ya zo ya kama ka. Amma ba wai ana nufi gafala wai ta cewa mutum ya zama gafalalle, irin yadda za ka iya faɗa wa mutumin da ya sake abin da ya kamata yi sai yana wani abu ka ce kaga gafalalle. Ba haka ake. In ka ce wa mutum kaga gafalalle, ya za ka bar aikin da aka saka ka je kana wani? To wannan gafalalle kushe ne. Ana fahimta? Shi yasa Allah ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah bai rafkana ga barin abin da kuke aikatawa ba. Wannan kalma ce ta kushe ai. Shine a ce Allah ya halicci mutane ya bar su ran batsatsau kuma ya koma yana wata harkan, ga waɗannan su kuma suna ta abu da bai dace ba. To wannan kaga kushe ne. Shi yasa Allah ce wa mallahu bi ghafil. Allah ba zai taɓa zama ya rafkana ya manta da waɗansu, Allah baya haka. To kaga kalma ce da take iya zama ta yabo, tana iya zama ta kushe. Yanzu shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yabo ne, ba shi ya kirkiro ba kuma ba shi ya roƙa ba. Inda a ce ya san da za a masa wahayi ko yana tunanin ta yiwu fa zan zama annabi, to ba zai zama gafil ba. Amma haka kawai fa shi bai san shi waye ba. Allah maɗaukin sarki ya gama shirya komi a kansa, amma shi ma bai san ana shiryawa ba. Shine ma'anan gafil. Me yasa ranar da mala'ika ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa wahayin, na farko tukun Annabi bai ma san waye ba. Gafalalle ai wanda yake da sanin wani abu zai iya ganin mala'ika kuma bai gane mala'ika ba ne?
Wanda yake da sanin wani abu ko da shirin zai zo, zai razana irin razanan da ya tashi zai gudu aka riƙe shi. Wanda yake da tsammanin zai zo, za a zo ana koya masa karatu yana ce ni ban iya ba, duk ya daga hankali. Zai koma da zazzaɓi, zai je samu mata sai yana ce na halaka. A duk shi bai sani ba, bai san komai ba. Sai ita ce ma take ce mishi mu je a bincika, ina tsammani akwai labari a tattare da kai. Don haka da suka je ne aka gaya masa cewa ai ya zama annabi ne. Shi bai ma san ya zama ba. Wannan shine marafkani. An gane ko? Yana cikin darussan da za mu ɗauka a nan a ɓoye. Da Allah ya ce, mun maka wahayin wannan Alƙur'ani alhali kana marafkani. Idan kana so ka yi wani abu wa wani babba kuma mai muhimmanci ga rayuwarsa, kar ka gaya masa za ka masa. Kuna fahimta da kyau? Kar ka ba shi labari, sai dai kawai ya ga ka zo kana masa. Idan ka ga ka ba da labari, to ya zama dole ne sai ya sani. Misali, idan kana shirya za ka kai ɗanka makaranta, makarantar nan a wani wuri ne, kana ƙoƙarin fafutukar nema masa makarantar, kar ka gaya masa cewa zan nema maka makaranta, za ka je wuri kaza, sai dai in ya zama dole ana buƙatar ya yi shiri wa abu. Amma in ba haka ba, in ka gaya masa ya yi ta zumuɗi da shauƙin abun tun kafin abun ya zo, to fa idan abun ya zo ya yi failing, to mutuncinka zai zuba. Idan kuma abun ya samu, to ba zai yi farin ciki sosai ba, saboda dama ya san za a yi. Wannan shine amfanin surprise kenan. Ku fahimci wannan da kyau. Mutane suna yawan rafkana a nan. Daga kayi niyyar za ka yi wa mutum wani abu sai ka faɗa. Sai zama mutumin kullum yana ta tunani, ya ta binka da waya, yaushe ne abu kazan nan, sai abun ya zama kamar ya zama alkawari. Kai kuma kana shiri ne, to kai shiru, kai ta shirinka. In za ka yi wa mutum kyauta, kar ka gaya masa. In za ka yi wa mutum alheri, kar ka sanar da shi, sai dai kawai ya gani. Abin da zai iya sa dole ya sani, shi da kaɗai za ka iya gaya masa. Kana nan a gida ne lokaci kaza, saboda kar a je ba a same shi ba. In na kira ka a waya lokaci kaza zan same ka, misali. Amma kar ka ce masa zan maka kaza. In ka masa, to ka riga ka gama sa farin cikin ya ƙare, ran da ka gaya masa ba wani farin ciki zai yi ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, da Allah ya tashi bai nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama annabi ba, kuma bai taɓa tsammani ba. Kawai wa in kunta min qablihi la minal ghafilin, kawai ji kai ana maka wahayi sai kawai ka zama annabi. Saboda wannan ya fi nuna kana da full control, kai kaɗai ne kai. Amma in ka gaya masa yayi yan wasu yan dabarbarunsa, zai ce ai shi ya matso da abun ma har ya zo da wuri. Wannan ya fi faruwa tsakanin maza da mata, mata da mazansu. Ina yawan gaya wa mazaje irin wannan, shi yake sa wasu suke zubar da mutuncinsu, sai matan su ɗauke su mutanen banza ko maƙaryata. Ai zan kai ki Makka, ai zan kai ki umra, ai zan miki ɗinkin sallah, ai zan miki kaza. Ba a wannan. Shi wannan kana faɗa in baka yi ba ka zama maƙaryaci, baya cikin irin ƙaryan da aka halatta a yi wa mace. Kuna fahimta da kyau? Ka bar ta in kana so ka yi mata, sai lokacin da abun ya tabbata sai ka gaya mata. Idan ka gaya mata, to za a samu kuskure ɗayan uku. Ko dai kuskure na farko shine ta zo ta dame ka, ta jawo abin, ko ta damunka da tambaya akan yaushe abun yake. Kun ji ɗaya? Na biyu shine idan ka gaya mata, to ran da aka zo abun ko kuma kafin a zo abun, za ta yi maka gyare-gyare a kai. Ka ce za mu je Makka, ta Kano za mu tashi ko ta Abuja? Ni fa ba na son tashi ta Abuja ba. Sai ta ɗan baka haushi da abin da kai kayi niyya mai alheri, amma ka zo ka ɓata abun, ka zo ka gaya mata, ta zo ta sa rai, har ta zo ta fara sa baki a cikin abun. Kai kuma namiji ba ka so a sa maka baki, ba ka so a sa maka baki, kar ka faɗa mana. Kuskure na uku da za a iya samu shine ka ba ta labari Sai aka samu akasi kaɗan, sai bizar ta bata fito ba, sai bizar kishiyarta ta fito. Haka wa kasan ka shiga uku kawai. Yanzu za ta kira Malam Mansur ta ce, ina hukunci irin azzaluman mijin nan wanda za a kai biza a goge sunanka, kuma daga baya yanzu yana maka wata magana, yanzu yana maka, malam, malam, haka ya halatta? Haka adalci ne? Haka suke yi. To idan za ka yi abu, ka yi shi wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Mutum bai sani ba sai ya fi jin daɗi, kuma sai ya ɗauki abin da muhimmanci. Kuma kana faɗa wa mutum, ko da baka masa alkawari ba, a wurin Allah ba za a tambaye ka ba, amma ka ɗaga masa hankalin da zaka sa ko ya je kasa bacci ko ya je tawaye, kuma daga baya ka zo ka gagara, kuma ya zama mutuncinka ya zube, gara ma da ba ka ba. To kowaye ne zaka masa abu, kar ka gaya masa. Abin da ake faɗa wa mutum tun farko shine abin da ana so ya shirya masa, kar ka zo ka kama shi unawares bai shirya ba. Kamar yadda na ce muku, yanzu da Allah ya zo ba da labarin tashin kiyama, ai Allah bai bar shi kwaɗan kawai sai dai ku ga ana ya ga muku za a yi tashin kiyama, amma bai faɗi ranar ba. To ku me ake so? Kawai ku shirya wa tashin kiyama. La ta'tikum illa baghta. Amma Allah ya shafa ɗan tashin kiyama saboda kar wani ya zai ce bai san za a yi ba. Don haka kai ma kana iya gaya wa matarka cewa za mu tashi a gidan nan ba. Kar ka zo rana ɗaya ka ce za mu tashi, ba ta shirya ba. Kuna fahimta? Za mu tashi a gidan nan. Ina za mu je? Ina nan ina dubawa dai, ina tunani. Za mu dai tashi. Yaushe ne za mu tashi? Ina gani dai ba zai wuce dai wata 7 ba. Wannan ba za ka faɗa duka ba, amma ka gaya mata don ta shirya. Kuna fahimta? Duk yana daga cikin darasin da za ku ɗauka akan da Allah ya tashi wahayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya masa wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Ku kula da wannan, ustaz. Yawwa. Shi yake sa zaka ga ɗaya daga cikin abinda zaka ji tausayin mata da yawa shine mazajensu masu yawan surutu da za su ɗora su akan kaza, kuma su zo ba su yi musu ba. Ai in na tashi yin aure zan miki kaya, zan yi wace ce, sai zo auren kuma bai yi mata wannan abun ba. In kana so za ka yi mata, to ka haɗa ka yi mata ba ta sani ba. Amma in ka riga ka sanar da ita, to ka gama ɓata ba. Kana yin haka ya zama alkawari, dole ka cika, saboda ya zama ƙarya ce, Allah kuma bai yarda a yi ƙarya ba. To haka ku kuma akan ƴaƴanku, idan za ki yi wa ƴaƴanki wani abu, galibi wannan surprise ɗin ya fi sa mutum ya ji daɗi da shauƙi sama da ka sanar da shi. Kuna fahimta da kyau? Yanzu misali, idan kana da niyyar za ka yi wa wani wani abu, sai ka je kai ta working, sai bai sani ba, sai abin ya zo bai samu ba, sai ka zo kana gaya masa, ka ce, ikon Allah, kaga da na yi niyyar in yi maka kaza, abin bai samu ba. Yanzu nan ƙara son ka zai, ashe kana so na za ka yi mun kaza. Amma sai ka ga masa tun kafin abu, ai da kaga an yi kazan nan da har da kai na so in yi, Allah ne bai sa ya yi ba. To wannan ba zai sa ya zubar da mutuncinka akan zan maka, kuma daga baya ya zo baka yi ba. Kuna fahimta da kyau? Sannan wannan yana nuna mana cewa falalar Allah ta musamman ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da tafi kowace ita ce da aka bashi wannan Alqur'ani. Allah yana gorantawa ne a nan, saboda Allah shine zai iya gori, balillahu yamunnu alaikum. Shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, nahnu naqussu, mu ne masu bada labarin nan fa. Kai mutane sun zo sun ce ka ba mu labari, to ka sani kai ba za ka iya labarin nan ba, mu ne za mu. Nahnu naqussu. Sannan mutane sun so ka ba su labari naka na kanka ne, to Allah zai yi maka ya baka labari, amma ta hanyar Alƙur'ani. Abinda wannan ke ƙara nuna maka shine gata ta musamman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke da ita a wurin Allah. Yas'alunaka, yas'alunaka, yas'alunaka da cikin Qur'ani, su sun zo tambayar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, tunda shine shugaban su, ya ba su amsa. To sai Allah ya ce ni ne zan ba da amsar a madadinka. A wannan gata ce ta musamman. Sun zo neman jin tarihi, amma ba su ce tarihin Annabi Yusuf ba, su kawai a ba su tarihi.
Wanda za su ɗan ji daɗi, su ɗan ji sanyi na labaran mutanen da. Sai Allah maɗaukakin sarki ce, nahnu naqussu, mu za mu ba da labarin. Ina fata ana fahimta. Yadda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama in an tambaye shi, sai Allah ya karɓi tambayar, sai shi ya amsa. Duk da ba shi Allah kai tsaye aka tambaya ba, an tambayi annabinsa ne, amma sai ya ce ni zan yi maka a madadinka, kai kawai ka isar ne. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi. Abin da yasa Allah ya ce wannan ahsanal Qasas shine in mun shiga cikin labarin nan za ku sha mamaki. Za ku ji wani irin ba da labari wanda in ba Ubangiji ba, ba wanda zai iya wannan ba da labari. A cikin wannan tarihin za ku ji inda Allah zai ba da labarin abin da ya faru a zahiri wanda ido ne kawai zai iya gani ana yi. Kaman wa dakhalu ala Yusufa fa'arafahum, fa dakhalu ala Yusufa, wa dakhalu ala Yusufa fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Kaga wannan ido ne ya gansu sai ya gane su. Wannan da ido ake yi. Akwai abin da za ku ji da baki aka, da harshe ne aka faɗa ka ji. Qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Za ku ji abin da ba da baki aka faɗa ba, ba gani da ido aka yi ba, tunani kaɗai aka yi a zuciya, shi ma sai da Allah ya faɗi labarin har da tunanin. Ba wani mutum da zai iya ba da labari sai ya bayar har da tunanin zuciya na wanda yake ba da labari, in bai riga ya yi an gani ko ya faɗa an ji ba, ba a san ya tuna ba a ransa, sai an ga ya aikata tukun. To amma shi a cikin wannan surar, shi sa Allah ya kira shi ahsanul Qasas. In ba Allah ba, ba wanda zai iya ba da labari sai ce wane ya yi niyyar zai ce kaza amma ya fasa bai faɗa ba. Sai dai Bahaushe ce maka labarin zuciya a tambayi fuska. Na ga alamar zai faɗa, amma ba za ka iya rantsewa cewa kaza ya so ya ce ba. A cikin labarin nan za ka ji inda Allah ya ce fa asarraha Yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Akwai kalmar da Annabi Yusuf ya ɓoye a ransa bai gaya musu ba, shine ƙala ya ce da su antum sharrun makana. Daidai lokacin da suka zo suna cewa wannan da kake gani in dai har ya zama ɓarawo to ba ɓarawo ba ne, wansa ma da ɓarawo ne. Kuma ba su sani ba sun taka kusa. Wansan da suke nufi shine yanzu suke magana a gabansa, kuma sun zo neman alfarma ne a ba su sadakar abinci. Bayan an sayar musu a taimake su a ba su sadaka, suna cikin yunwa. To kuma sai suke zagin wanda zai ba su, su ba su sani ba, amma shi ya gane cewa da shi suke yi, saboda su sun ɗauka ya mutu tun tun ne. Shine Allah ya ce fa asarraha Yusufu fi nafsihi, ya ce da su har yanzu kuna nan yadda na san ku, har yanzu halinku bai canja ba, antum sharrun makana. Wannan ya faɗa a cikin ransa ne kuma bai nuna musu ba don kar su gane, amma Allah a cikin labarin sai da ya ɗauko har da wancan ya faɗa. Saboda haka dole a kira shi ahsanul Qasas. Da ya ce wa in kunta min qabli la minal ghafilin, yana nuna mana cewa in fada ba don Alqur'ani ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi a karan kansa ba zai san komai ba. Duk ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam ina Allah ne ya bashi. Ba wani abu wai nashi na kansa, komi na Allah ne shi kadai. Shi yasa Allah ya ce kafin a fara maka wayan Alqur'ani ba ka san komai ba. Wannan yanayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san komai ba shine lokacin wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab. Da baka san komai a littafi ba, walal iman, baka san komai a imani ba, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Wancan zamanin nasa shine na wa wajadaka dallan fahada, ya same ka baka sani ba sai ya shiryar da kai ya sanar da kai. Ya same ka ba akan hanya ba sai ya dora ka akan hanya. Kuna fahimta?
Wannan shine ma'anar wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Sai Allah ya fara labari ya ce iz qala Yusuf. Wannan iz din a zarfu zaman ne, mabniyun ne ala sukun. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka tuna lokacin da, galibi a cikin Ƙur'ani za ga Allah zai ce iz, saboda tsaban iya labari ne na ahsanul qasas. Allah ba zai ce maka ko yanzu za ka fara labari za ka ce gata gata nan ku, sai ce ka zo mu ji ta. Haka ne? Kacici kacici, sai a ce kacici, ko a ce ya dai za ka fara hoto. Shi Allah sai ce maka yayin da aka yi kaza, kawai sai fara labarin. Wannan iz din ko zama mansubun ne alal maf'uliyya, wadhkur iz, ka tuna lokacin da, in zaka iya tunawa. In an ce ka tuna, ba wai don da ka sani ba ne, hankalinka zai dawo jiki, sai ka ce to me zan tuna, sai a fara gaya maka. An fahimta ko? Shine iz qala Yusuf, ka tuna yayin da Annabi Yusuf ya ce. Nan shine farkon inda aka fara faɗan sunan Annabi Yusuf a ciki. Li abihi, babansa. Nan Allah bai faɗi sunan baban ba, Allah bai ce yayin da ɗa ya ce wa babansa ba. Akwai fa'ida ta me yasa Allah ya fara faɗan sunan Yusuf amma bai faɗi sunan baban ba sai can gaba kafin Allah ya faɗi sunan, saboda asalin labarin wanda ya zama tauraron labarin Annabi Yusuf ne. Don haka ba za a faɗi sunan wani ba tukun yanzu na shi sai shi kaɗai. Baban shi ne na biyu a cikin taurarin, shi yasa shi akwai sunansa a gaba. Amma ‘yan uwan ala ikhwatika su ba taurari ba ne masu muhimmanci, don haka shi yasa su har aka gama ba faɗi sunansu ba. Kuna fahimta? Sannan duk abin da ake so ka ɗauka a cikin labarin shine wanda za ka yi koyi da shi. Don haka wa ya fi girman wanda za a yi koyi da shi a cikin labarin nan duka? Annabi Yusuf, sai Allah ya faɗi sunansa. Waye na biyu da za a yi koyi da shi? Babansa. Shi yasa shi sai aka faɗa, amma ba a nan ba, sai a gaba. Waye wanda gaba ɗaya ba za a yi koyi da shi ba? Akwai labarin su a ciki amma ba su kai a yi koyi da su ba. Shi yasa ba a faɗi sunan ɗan uwansa ba, ba a faɗi sunan Imra'atul Azizi ba, ba a faɗi sunan abokansa na cikin fursuna ba, ana ce kawai fataya ne, matasa guda biyu. Ba a faɗi sunan sarkin ba, saboda duka waɗannan ba taurari ne masu muhimmancin da sunansu zai sa a ce saboda abin da suka yi kai ma ka ɗauki sunan ka sa ba, ko ka ɗauki sunan ka jinjinawa. Amma sai zama daga farkon labarin sai aka fara da wanda don shi ake labarin. Shi yasa idan ka zo tarihin, ai yana da uba, kuma da ya taso da mafarkinsa wurin uban ya zo. Amma in aka zo tarihin ba a ce tarihin Annabi Yaqub, duk da shi ne uban, kuma ɗan ai ɗan ƙarami ne ya zo neman amsa, kuma baban ne ba da amsar duk abin da za a yi, amma ba a ce tarihin Annabi Yaqub, sai dai a ce tarihin wa? Annabi Yusuf. Shi yasa ya ce iz qala Yusuf li abihi, lokacin da Yusufu ya ce da babansa. Ya halatta a addini in za ka faɗi sunan wani annabi kawai ka faɗi sunansa kai tsaye, ba dole ba ne sai ka ce Annabi Yusuf. Za ka iya cewa Yusuf sai ka ce alaihi salam. Ku gane wannan da kyau. Kuna fahimta ko? Za ka iya ce Musa alaihi salam, Za ka yi musu salati, amma kana iya faɗa ba sai ka ce annabi wani ba. Wannan al'adar mu ce ta Bahaushe, tana da kyau, saboda ka bambanta tsakanin Musa da Annabi Musa, Yusuf da Annabi Yusuf. Amma in baka faɗa ba fa baka yi laifi ba. Shi sa Allah ce id qala Yusuf, bai ce id qala nabi Yusuf ba, saboda lokacin da ake bada wannan labari bai ma zama annabin ba tukun. Can gaba ne za a yi magana annabta. Walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Saboda haka iz qala Yusufu li abihi, wannan shine sunansa da Allah ya kira shi a cikin Qur'ani. Kuma na gaya muku cewa in banda cikin wannan sura bai kira shi ba sai a cikin Suratul An'am, sai kuma a cikin Suratul Ghafir. Wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Haruna cikin Suratul An'am. Da kuma walaqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi a cikin Suratul Ghafir. Wannan shine inda Allah ya faɗa sunayensa idan a wajen wannan suran ne. In ban da su duk sunansa yana cikin nan sura. Ya abati, ya ce ya babana. Wannan yana nuna mana yadda ya kamata yaro ya koyi abin da zai rinka kiran babansa da shi. Ai sunan baban Yaqub, amma zai ce ya Yaqub? A'a, ya babana. Kamar da Allah ya ga mana akan Annabi Ibrahim, shi ma iz qala li abihi ya abati lima ta'budu, ya abati inni qad ja'ani min al-ilm. To duk haka tarbiyar musulunci take. Ku koya wa 'ya'yanku suna mai kyau da za su riƙa kiran ku da shi. Kuma yana daga cikin tarbiyya ta musulunci da yake nuna ƙara ƙauna tsakanin ɗa da uba, shine a koya wa yaro, tunda yaro sai sunan da ka koya mishi zai kira ka da shi, ka koya masa sunan da yake nuna alamar ƙauna. Kuna ji ko? Ku koya wa yaro yadda zai ce babana a madadin baba kawai, ya abati. Kuna fahimta da kyau? Mama na a matsayin mama kawai. Kun gane abin da nake nufi? Ya abi shine ya baba, ya ab, amma ya abati, ya babana. Sannan ba dole bane sai baba, duk kalmar da za ta iya nuna mutum ya ji yana akwai ƙauna a ciki, to yana taimaka wajen sa yaro idan ka sa shi ya yi, saboda ya ji shi naka ne, kai nasa ne. Sannan yana taimaka wajen yaro ko baka nan shi kuma ya ji yana son me kake so. Idan ya tashi da jin cewa shi naka ne, kai kuma nasa ne. Idh qala Yusuf li abihi ya abati, ya babana, lima ta'budu, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban. Ya baba, ni na ga taurari guda 11. Kun san taurari ko? Yana nufi a cikin mafarki ya ga taurari guda 11. Wa shamsa wal qamar, na kuma ga rana, na ga wata. Ra'aituhum, dukkan sunan na gansu, li sajidin, suna mun sujada. Da rana da wata da taurari, ai a wurinmu ba abubuwa masu rai bane, sannan ba cikin jerin masu hankali bane, saboda haka ba mutum bane, ba aljani ba. A al'adarmu da dabbobi da abubuwan da ba mutane ba duka ba a ce musu hum, sai dai a ce ha, ra'aitu ha. Kuna fahimta? Me yasa yace ra'aituhum, irin wanda ake faɗa akan ɗan adam?
Saboda an gansu suna aiki irin na ɗan adam. A ce ka gansu suna sujada, waye aka saba ganin shi yana sujada? Amma ai kai baka san yadda rana take sujada ba. Duk da dai Allah ya ce washamsu wal qamaru yasjuda, suna yi, amma ai baka san yadda suke yi ba, kai kana ganin su ne kawai. Suna tasbihi Allah ya ce, amma walakin la tafqahuna tasbihahu, baka san ya suke yi ba. To tunda ya faɗi suna yin abu irin wanda ɗan adam yake, sai aka ce musu ra'aituhum, na gansu suna mun sujada. An fahimci wannan? Kuma sai ce sajidin, bai ce sajidat ba. Annabi Yusuf ya fara ba wa babansa labari. Wato babban darasin da za ku ɗauka a nan guda biyu ne, ba kawai guda ɗaya ba. Yusuf da ya zo ya ce babansa ya babana. Kuna ji? Sannan sai ya ba shi labarin mafarkinsa. Wannan ya nuna tun farko Annabi Yaqub ya ba shi ƙofar da idan akwai wani abu mai muhimmanci a rayuwarsa da ya same shi, wurinsa zai zo ya fara faɗa. A gaba ya ce masa kar ka gaya wa ‘yan uwanka ba tare da mun ji ya ce ka faɗa wa wani, sai ce a'a ba, saboda yana da confidence akan ɗan cewa duk abin da ya faru da shi sai ya fara gaya masa. Ku haka kuke da ‘ya'yanku? Kun ba wa ‘ya'yanku dama ta yadda duk abu mai muhimmanci a rayuwarsu in ya faru ku za su fara zuwa su gaya wa? Ko ‘ya'yanku suna jin tsoron ku ta yadda ko da akwai wani abu sai dai su gaya wa wani, kai kuma ka ji a waje? Irin wannan babban al'amari da zai taɓa rayuwar shi ɗan, ya taɓa rayuwarsu su iyayen, ya taɓa rayuwar ‘yan uwan, ya taɓa rayuwar dukkan familin, kai ya taɓa ma duniya gaba ɗaya fa wannan mafarkin. Amma wani inda zai yi wani mafarki mai muhimmanci wanda zai taɓa rayuwarsa, wala ba zai gaya wa ubansa ba, ba zai gaya wa uwarsa ba, ba don laifinsa ba, sai don laifin iyayen ba su ja shi a jika ta yadda in ya ga mafarki zai gaya musu ba. Daga ya zo ya fara ba da labari wanda shi a wurinsa yana gani mai muhimmanci ne, tashi ka ban wuri da Allah, wani mafarki kuma, to ba zai sake dawowa ko yayi mai muhimmancin ba zai gaya maka ba. Ashe wannan surar za ta nuna mana tarbiyyar yara, sannan za ta nuna mana tarbiyyar manya. Ku iyaye, ya kamata ku riƙa zama da 'ya'yanku? Akwai wani privacy na wani sirri tsakanin ɗa da uba wanda ba wanda zai iya shiga wannan sirri. Shi yasa mutum ba zai gane irin wannan ba sai in ya rasa uba. Wanda baya da uba ina cikin wannan maganar yana ji cewa to inda shi ne ya zai. Allah ya gafarta wa iyayenka Yazid. Mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu. Yanzu wannan magana da nake shi zai fi jin ya gane ta sosai. Ni yanzu da shekaru na ina da ubana, ina da uwata. Kuma na tashi har na girma, har na yi aure, har na haihu, ina da kakannuna duka suna nan. Ni na samu wannan gatar, haka ban san wannan wahalar ba. Kuma Allah ya ban sauƙin mahaifina, yana da sauƙin kai ta yadda ya ja ni a jika, kowane irin abu ina iya tattaunawa da mahaifina. Wani abin sirri da ya fara faruwa da ni a rayuwata wanda ban taɓa samun wani abu da ya ɗaga mun hankali na sirri irinsa ba, wallahi yana samu na mutum na farko da na gaya masa shine mahaifina. Kuma yanzu a duniya in ban da shi da ni da wanda abun ya shafa, ba wanda ya san wannan sirrin. To Allah ya sa yana nan. Akwai mutumin da ko da ya ja ka ya nuna maka shi uba ne, amma in ka tuna shi ba asalin uba ba ne, ba za ka iya gaya masa ba. Idan ka tuna ita ba asalin uwa bace, ba za ka iya gaya mata ba. Shi yasa iyaye, tunda Allah ya bar ku wa ƴaƴanku, akwai abin da Allah yake nufi, ku ba su su ci moriyar wannan abu, su bambanta da wanda shi Allah bai bar masa nasa ba.
Kowa da irin jarabawarsa. Wani jarabawarsa ita ce ba zai samu uban da zai taɗi da shi ba, ba zai samu uwar da zai gaya mata sirrinsa ba. To kai tun da Allah ya baka, ka ba ɗan wannan damar. Wata mummunar al'ada daga cikin munanan al'adun Bahaushe, wannan yana daga cikin mafi munin al'adan Bahaushe, shine Bahaushe bai iya tarbiya na sa yaro ya so shi ba, sai dai ya sa yaro ya ji tsoronsa. Shi uba daɗi yake ji in ya ga yaro yana karkarwa, yana tsoro, yana da ladabi. Shi uba ya ɗauka cewa uba Bahaushe wanda yana tsaye zai kwanta a ƙasa ya durƙusa ya gaishe shi, ce wannan shine mai ladabi. Ladabi kuma ba a durƙushe yake ba. Akwai munafikin da in ya samu rami ba sai ya shiga ciki, ba durƙusawa ba, amma shi zai fara cutar ka. Haka ba da durƙuso ake ganewa ba. Wani uban ɗansa har ya girma ba zai taɓa bashi hannunsa ya yi musafaha da shi ba. Alhali ko mutum bare ne baka taɓa ganinsa ba, in dai musulmi ne kuka yi musafaha da shi sai an gafarta muku. Akwai wanda kake so a gafarta masa sama da ɗanka? Akwai wanda kake so a gafarta masa sama da babanka? Amma shi ba zai taɓa yin musafaha da ɗansa ɗan ya samu wannan albarkan ba, sai dai rinka ba mutane a waje. In ba wautan Bahaushe ba, waye zai yi wannan abu? Kamar yadda Allah ne yake cewa idan kana da mata ta zama abokiyar shawararka a abubuwan da suka shafi cikin gida nata. Shi ma yana ɗaya daga cikin shirmen Bahaushe, rashin shawara da mace. Kaga Allah ce magana tarbiyyar yara, shi yasa Allah ce an taradin minhuma wa tashawur, ya zama miji da mata tare suka yarda. Allah ce baka zuwa ka samu mace ka mace ki yayi dan nan yau ko ki yayi dan nan gobe saboda kai ne mijinta. A'a, kai ne mijinta, kana da power a kanta, amma ita ce uwar wannan yaron, tana da power a kansa, kai respecting wannan power. To sai Allah ce ku yi shawara tuku, yaushe ya kamata a yayi yaron nan ne? A ni a bar ni ci gaba da shayar da ɗana, to sai ka barta. A ya kamata ki yaye shi, ya fi miki sauƙi, za ki koma makaranta, za ki yi kaza, za ki, zan saya masa madara, zan saya masa, sai a yi shawara, sai zama ta yarda. Amma kar ka zo ka ce a yi kaza, shine wata shawara. Akwai abu da ba a shawara da mace, akwai waɗanda ake shawara da mace. Waɗanda ba a shawara da mace, kar ka sa ta a ciki. Kamar abin da na faɗan nan, har yanzu ina daɗa maimaitawa, in za ka yi shi kar ka yi shawara da mace, wannan ba harkar ta ba ne. Yanda baka yi shawara da ita ba kafin kai nata, in za ka yi na wata kar ka yi shawara da ita. Ba ruwa na, ni ba sai na faɗa ba. Amma abin da ya shafe ta ita, ya shafi gidan auren, wannan kai shawara da ita. Ina so kamar abin da na faɗa muku ɗazu, ina so in yi miki wani abu, wace irin kala kike so? Wannan yana da kyau kai shawara da ita, saboda zaka je ka siyo abun gwaninta, zaka yi surprise, ita kuma ba wannan kalar take so ba. Haka ne? Ba dole sai ka gaya mata cewa zan miki kaza ba, amma ya zama akwai shawararka akan surprise ɗin don ya ƙara yi mata kyau. Wannan duk na ɗan je da nisa saboda ne ku fahimci cewa yadda ake yin shawara da wato ‘ya'ya da kuma yadda ake jan ‘ya'ya a jika. Saboda haka Annabi Yusuf alaihi salam ya ce babansa, ya babana, ni ga mafarkin da na yi. Kuma yake ce masa, mafarkin da na yi, na ga taurari ne 11. Me yasa suka zama 11? Na ga rana, na ga wata, sai na gansu suna mun sujada. Ai daga jin wannan kasan akwai bayani. Allah kai mu sati mai zuwa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin.